Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin in ma kangararren Allah ne a wannan zamanin, to ga Adawa nan an yi, ga wanda Allah yawa Adawa, ga Samudawa, Allah na bada labarin wanda ya yi musu. To kai da ba ka cikin Adawa, ba ka cikin Samudawa, to ashe kama kanka, don ko su ga wanda an kai musu. Allah ta'ala ya aiko Annabi Salih. Annabi Salih ya kira su saboda ma Allah subhanahu wa ta'ala, suka ce mai ai mu abin da muke tsammanin mu ma'aza na ƙwarai ake, muna tsammanin cewa qad kunta fina marjuwan qabla hada, kana cikin wannan muka tsammanin ka zama kai ne kan gaba, shugaba a cikin mu kayan haka, amma yanzu kuma kai ma mun ga wato kana da matsaloli kenan. To haka ba za su bi shi ba. Sa ga ma annabin Allah cewa bayan ya ce musu ya ku mutane na, wai yanzu in Allah ya ban wata mu'jiza wanda na to muku da ita, wani dalili daga Ubangiji na, kaza kaza kaza, duk dai waɗannan mutane duk dai sun kangare ma Allah, kuma sun kangare ba su bi ba. Amma daga cikin abin da suka nema, sun dibi duci, sun ci suna son a yi musu taguwa ta yi to cikin dutsen kuma tare da ɗanta, kuma dutsen nan ya ɗauki shida kamar mace mai naƙuda, kuma aka yadda taguwa da ɗanta ya fito, kuma aka ce to na ƙasar laye wasu ƙwaya, ku kiyaye taguwa Allah da abin da take sha, domin akwai shirbu yau ma'alum, yau in ta sha ruwa za ta shanye gaba ɗaya, ku kuma ga lokacin da za ku sha. Amma kuma Allah ya ba ku nonon ta a matsa madara a sha a ƙoshi a cika tukane da komi a ajiye. Abin da adda matsala wato in Allah ya yi mutum butulalle bai gode ma Allah, bai ganewa, butulu dan matsala na. Ko yanzu butulalle yaya yake, duk abin da kawai butulalle bai ganewa, bai godewa. To babu abin da Allah bai wa waɗannan al'umma ba, amma ba su gode ma Allah ba. A ce ga nagge a sha madara a cika ciki a komi ina, sannan kuma haka su to kakko yadda wallahi ku taɓa taguwarka, kakko yadda ku taɓa taguwarka, in kun ka yadda kun ka kashe taguwarka ta Annabi Salihu, bala'in Allah na sauko muku. Ƙarshen ta abin da sun ka ce, duk alƙawalin da za ka yi mana na bala'i, ka yi alƙawalin bala'in muna jira na ya taho, bala'in ya taho. Suka zo suka iske taguwar nan, suka yi rufe wani da aka ce maƙuddaru, dama ƙuddaru na ƙuddaru a suna ne, shi ya soke ta. Ɗiyarta da ta ga an soke ta, ta sheƙa da gudu bakin dutsen nan, ta yi kuka uku, sai ta shiga cikin duci. An ga bai ɗanta ba a gane ta ba. Da an ga zan faɗa ma annabin Allah abin da ya gudana, ya ce to ɗiyarta, an ga ce ɗiyarta ta yi kuka uku ta shiga cikin duci, ya ce to bayan kwana uku azaba na ta yi. Rana ta farko ga alamar da ku gani ga cikinku, rana ta biyu ga alamar da ku gani ga cikinku, rana ta uku ga alamar da ku gani, da kun na alama to bala'in na ta yi. A gane ko? To da bala'in na ya taho, an kai musu wata irin tsawa ta bala'i, tsawa wadda ta girgiza ƙasa, ta girgiza zukatansu, ta tattarwatsa su gaba ɗaya. Wato an ce da na Jibrilu na ya tsawon nan, Jibrilu shi ya tsawa a wadda ta zama muharin mutuwar su gaba ɗaya, ta tarwatsa su. To makaranta mu ga shi na Allah ce, annabin Allah ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, hazihi naqatul lahi lakum aya, wannan taguwa Allah ce aya, alhali tana aya gare ku, alhali ga ta taguwa Allah ce kuma ga ta aya ce gare ku, halin ne amilu al-ishara, fazaruwa ku batta ta'kul fi amrillah, ku batta ta ci gaba da ci a cikin ƙasa Allah, ta ci abincin ta.
Wala tamassuha bisu'in, kakwai da ku taɓe ta wani abu mai muni, shine aqarun, kakwai da ku soke ta. Fa ya guzakum azabun qarib in aqartum kenan, azaba mai raɗaɗi za ta riƙe ku in kun ka soke ta. Fa aqaruha aqaraha quddar bi amrihim, wanda aka ce quddar shi soke ta da umarnin su, an kai mutum aka su ku zo ku soke ta, shikenan sai zo soke ta. Da ya soke ta, quddar dan salibu wato ainihin ya soke ta, shine Allah ta'ala ambaci fa kaza izin ba asa ashqa azaba shi a ashqal qaumi, mafi shakiyancin su, mafi agerancin mutanen Annabi Salihu alaihi salam shine Quddaru, shi ya zo ya soke ta. Bayan an gaya masa ranar farko fuskokin ku za su koma kamar ɗoruwa ɗoruwa, rana ta biyu fuskokin ku za su koma jajjaye, rana ta uku za ku koma baƙi ƙirin. To ran da ku haka fuskokin ku sun koma baƙi ƙirin, to bala'in na ta yi an ka ba su labari. To shi da Allah ta'ala ya ce in ko ga haka to ga amiru zuwa baya. Fa qala, sai dai bayan sun soke ta, sai Annabi Salihu ta masa'u ku ji daɗi, in shi bi da yarikun salasi ayyami suma turakun, ku rayu kwana uku ɗaya an ka ba ku garanti, bayan kwana uku duk mutuwa ta kai. Ka kusan cikin ni'imar da Allah ya muna babu wanda an ka faɗa masa da zai mutuwa, babban ni'ima ta. Sai a ga yanzu mutuwa an gama sallar isha'i da shi, amma kayan gobewa ko ya akwai wani makwabcin mu nan a Hausa an yi isha'i jiya da shi, amma yau bayan sabayin ya rasu, wani Tukur ƙara Alhaji Bari an yi isha'i da shi jiya, amma bayan sabayin ya rasu. Da yawa sai ga an samu haka nan, bai san zai mutum ba, amma yanzu duk ni'ima ce babba. Amma yanzu duk wanda an ka ce ma baɗi ɗaya ga Ramadana zai mutuwa, zai wahala lissayi. Sauran wata 10, saura 8, saura 5, saura 6, saura wata guda, saura kwana 20, saura sati guda, rana wata, saura kwana 3, saura ta tafi a gobewar haka. An samu matsala kenan. Saura awa 3, saura awa guda, saura minti 20. Kaga tun kayan sati guda shi ne bai iya abinci, bala'i ya taho, ga abinci ba ta abinci ya kace ba. In kila Allah ya mai muwafaka ya tafi kiri, in kuma yana ce wayo ya ta wayo, ya ce zuka yin gudunwar haka yana cikin ƙasa, sura awa guda ɗan wani na kallo ce yanzu ka sura awa guda shi mutu, sura kaza dangi ne kuka wayo kai yanzu na minti 5 mutu aka yi. To akwai bala'in da kai haka, amma mutum kuna tsaye ba a sani ba kayan ka juya da yaran ai ni'ima ce. To daga cikin bala'in da ya ci waɗanga sai aka ci to kwana 3 an ka ba ku, kwana guda za ku ga ida za ku ga kun canza, kun koma ɗoruwa. Kwana na biyu kun koma huskokin ku sun koma jajjaye, a gobe ku sun haka sun koma ɗoruwa, gobe sun haka sun koma jajjaye, aka ci saura kwana guda za ku huskokin ku baki ƙirin. To daga nan za a mutu. Gobe ku sun haka huskokin sun koma baki ƙirin, sai mu dama kwana 3 an kaci. To shi na ce fa mata uku je ku ji daɗi bi da ya riƙe cikin gidajen ku salasa ayyamin, kwana 3 kawai, sai a shi kira su mata wula kuna sai a halaka ku. Zalika wa'adun ghairu makdud, wannan alƙawari ne wanda babu ƙarya ciki, haka na ai da an ko uku shikenan. To mu je mu ji bala'in da ya tawo musu.
فعقروها فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز.
وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها. ألا إن ثمود كفروا.